Shi yasa wani malami ya baiti guda uku wanda yake fito da waye mai tsoron Allah. Yake cewa wa idza bahathta an taqi wajadtahu rajulan yusaddiqu qawlahu bi fi'alihi. Idan kana neman waye mai tsoron Allah, za ka gan shi wani mutum ne wanda ayyukansa ke gaskanta zancen shi. Ba zai zo yau ya faɗa maka zance ba kuma ga aikinsa ya saba wa zancen. Wannan alaƙa ce ta rashin tsoron Allah.
Allahu akbar. Na'am.
Sai ce wa idza taqallaha mru'un wa ata'ahu fa yadahu baina makarimin wa ma'ali. Yace lokacin da mutum ya ji tsoron Allah, to zaka ga ayyukansa na mutunci ne, ayyuka na daraja ne, ba kaskanci a cikin ayyukansa. Ba za ka gan shi inda bai kamata ka gan shi ba. Duk wani abu na rashin mutunci, tunda Manzo sallama ya riga ya fassara mana menene albir, me da'a, me aiki na ƙwarai. Shine abin da rai ya gamsu da kai ma da kake yi, baka tsoron wani ya ganka kana yi, dan ka san abu ne na daraja. Wa yake yanzu kunyar a gan shi a masallaci?
Babu.
Wa yake kunyar a gan shi a wurin da ake taimakawa bayan Allah?
Babu.
Sadaka ce ake yi ko wa'azi ko wani abu. Amma ai mai mutunci na tsoron a gan shi a wata kwana ya laɓe da 'yar mutane, ko a cikin mota, ko wani waje na kaskanci, ko wani wuri na inda ake dan shan barasa, ko ake wani abu na rashin gaskiya. Shi yasa ya ce wal ithmu ma haka fi nafsi wa taraddada fi sadri.
Na'am. Na'am.
Sabo shine abin da kai da kanka yake ma kaikayi ga zuciya, ranka bai yarda da shi ba, kuma wa karita an yatali alaihin nas.
Ƙwarai.
Kana kunya, kana jin tsoron wani ya ganka kana aikatawa, ai ba mutunci.
Ba mutunci, gaskiya ne.
To ka gani, to mai tsoron Allah na kiyaye wannan. Sai ce wa ala taqi idza tarassakha fi tuqa tajani taju sakinatin wa jalali. Yana ga mai tsoron Allah, in yayi nisa cikin tsoron Allah, to yana da wato kamar a ce hula ko irin hular sarki da ake ɗaura mutum kala biyu. Ko za ga rayuwarsa a nutse, dan ya san yayi abin da ya kamata tsakaninsa da Allah. Sannan kuma za ka ga yana da me? Yana da mutunci da mutuntawa, baya rena mutane, baya abu na kaskanci. To wannan shine hakikanin tsoron Allah. To in an samu tsoron Allah a cikin rayuwa, to mutum zai zauna lafiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Gaba ta
TV3, tafarkin rayuwa.